الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode Allah subhanahu ta'ala da ya tara ma wannan masallaci na Juma'a na ga Islamic Center da ke nan Yola, jihar Adamawa, wanda ake bita. Kuma yau topic da ake ciki shine abin da ya shafi bashi. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya amfanar da mu da abin da za mu ci. Kuma yau 18 ga watan Rabiul Awwal, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1442, wanda ya daidai da 4 ga watan 11 2020. Insha Allah malaman da za su gabatar mana da karatu su ne Malam Ibrahim Abdallah da kuma Malam Yahya Bello. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya amfanar da mu. Assalamu alaikum warahmatullah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bayan godewa Allah Maɗaukakin sarki da yabo ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, muna ƙara godewa Allah Maɗaukaki wanda cikin ikon shi da ni'iman shi ya dawo da mu wannan wuri mai albarka, ɗaya daga cikin ɗakunan Allah Maɗaukaki wanda ake kira da Agga Islamic Center, wanda kamar yadda malamin ambata muna 18 ga watan uku shekara 1442 hijiriyar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma ya zo daidai da 4 ga watan 11 shekara 2020 miladiyar Annabi Isa alaihi salam. Muna karatu ne a cikin bitan abun da ya shafi alqard, bashi. Sannan kuma wannan shine darasi na uku insha Allahu ta'ala, shine darasi na uku. So jiya an gabatar da darasi kan abun da ya shafi fadlul qard, falala na shi bashi din, falala na bashi. So kada mu manta, mun faɗi waɗanda suke kulla bashi mutane ne guda biyu, akwai mai karɓa, akwai kuma wanda yake mai bayarwa. Akwai mai karɓa, akwai wanda yake mai bayarwa. Sannan mun ambaci cewa shi mai bayar da bashi, bayar da bashi yana zamantowa mustahabbi ne a gare shi. Wanda yake mai karɓan bashi, mun ambaci cewa yakan hukunci na jujjuyawa a kan shi. Wani lokaci karɓan bashi ya zamanto haramun a wurin shi, in ma saboda abin da zai yi da kuɗin Da ya karɓa, ko saboda abun da zai yi da bashin akwai sabon Allah a ciki, sai ya zama karɓan wannan bashi haramun ne. In ma kuma saboda abin da zai karɓa bashin bashi da hanyar da zai biya shi, bashi da ƙarfin da zai biya wannan abun, shi ma sai karɓan bashin ya zamanto haramun ne a gare shi. So wannan mun faɗa cewa yana jujjuyawa zuwa ga halacci da karhanci da wajabci da haramci, ya danganta daga me za ka yi da wannan abin da ya shafa ɗin. So mafi yawancin falaloli na bashi da muka ambata sukan shafi wanda yake mai bayar da bashi ga waɗanda suke masu darurat, lalurori ya sanya su zuwa karɓan wannan bashi ɗin. Sannan kuma ba lallai sai wanda yake da lalura ma kaɗai ba, akwai wanda shi kuma bashin shi yana karɓan shi ne saboda kasuwanci. So shi ma wanda ya bashi bashin yana samun wannan falala ɗin. Sannan kamar yadda muka ambata, shi bashi ɗin kansa yana nan nau'uka ne daban-daban, babuka da yawa suna shigowa ƙarƙashin karɓan bashi. Babuka da yawa suna shigowa ƙarƙashin shi. Wani lokaci bashi yakan shiga ta gefen abin da yake buƙata ne ya taso wa ɗan adam, yake neman rance ya biya wannan buƙatan har zuwa lokacin da Allah Maɗaukaki zai yassare mishi ya mayar da abin da ya karɓa. Wani lokaci kuma a'a, ba buƙata ba ne ya taso wa mutum, sai dai harka ce kawai ta jujjuya kasuwa ko mudaraba ko wani abu makamancin shi, zai karɓi bashi saboda ya juya wannan bashi ɗin. So mai bashi bashin yana da falala, ko da kuwa akwai abin da mai ba da bashin zai amfana da shi a cikin bashi ɗin, kamar mudaraba da aka yi magana kai, a ce an samu rabbul mal, wannan shine mai kuɗi, wannan shine wanda zai yi aiki akan wannan kasuwanci ɗin. So shi yana da ƙwarewa a kasuwa ko ya iya wata harka ta kasuwanci, amma ba shi da kuɗi. Kai kuma kana da kuɗi, baka da lokaci, ko kuma ko da kana da lokacin kana da wani harka da kake yi wanda ba zai baka daman ka irin harkan shi ba, ko baka iya harkar tashi ba. To zai iya zuwa sai ku yi yarjejeniya, zai karɓa suna abin da zai karɓa a wurin ka bashi, amma kuma zai je juya shi, sannan kuma za ku raba abin da za ka samu. Ribar da wannan dukiya za ta kawo za a raba. Shi wanda yake gudanar da ita yana da percentages nashi, wanda yake mai kuɗi shi ma yana da waɗansu percentages akan wannan abin da ake samu. So wannan shi ma ana kiransa bashi. Sannan wanda ya ba da wannan bashin shi ma yana shiga ƙarƙashin waɗannan falaloli da muka ambata. Wani lokaci kuma mutum yakan iya financing, ko da misali wane yana son ya karɓi bashi, abokina ne, sai ya ce min ina son ka ban bashi. Na ce me za ka yi da shi? Sai ya ce a mota zan saya. Sai na ce ha, to me yasa ba zan sai maka motar ni ma saboda na ci riba a kanka ba? Wani irin mota kake so? Ya ce ina son mota Honda model kaza kaza. Sai in ce to kuɗin motar nan za a sayo ta miliyan 2, amma in na sayo ta miliyan 2 zan sayar maka da ita miliyan 2, ko zan ɗora maka 10% a kai, ko zan ɗora maka 15% a kai. So sai ya ce na amince, sai in sayo mishi mota in bashi, in ɗora mishi 10 ko 15 gwargwado yadda muka yarjejeniya da shi. So shi ya samu biyan bukatan shi, ni kuma na amfana da riba daga cikin abin da na bashi. So wannan shi ma ya halatta a musulunci, kuma sunan abin da ka bayar bashi, sannan kuma ka shiga ƙarƙashin wannan falala na bashi. Sannan ba lallai sai mota ba, watakila ma kayan abinci ne. Ina son buhun shinkafa uku da jarkan man gyaɗa guda biyu saboda wata yayi nisa, amma zuwa ƙarshen wata ya ka biya, sai in ce to zan saya maka wayannan kayayyakin, me kake so da me kake so za a sayo maka, amma zan ɗora maka wani percentage a kai wanda idan aka yi salary a ƙarshen wata ka zo mayarwa za ka dawo mini da shi. Na yadda, na yadda, shi ma sai ka saya mishi wannan. So shi ma sunan wannan abun bashi, sannan kuma shi ma ya halatta a musulunci. So wayannan yana daga cikin anwa na bashi da muka yi magana akai, wanda dukkansu sukan shiga ƙarƙashin wannan falala ɗin. So amma kuma har yanzu akwai babin da za mu sake a gaba mu karanta shi, shi kuma at-tarhibu anid dayn, tsoratarwa dangane da bashi ɗin, tsoratarwa dangane da bashi. So wani irin bashi ne za a tsoratar a kai? Babin zai muna magana. Akwai hadithan manzo sallama da yawa wanda suka zo suka tsoratar akan bashi, sannan su za su bayyanar muna da haɗarurrukan da zai iya faruwa da kai idan akwai bashi ɗin a kanka. So amma waɗannan insha Allah ta'ala in muka iso waɗannan babuka ɗin su ne Za su ƙara bayyanar muna da zance akan dukkan wayannan anwa na shi bashi ɗin. So babin da yau za mu yi magana a kai shine ahkamu tafsiliyati fil qardi, hukunce-hukunce wanda zai muna filla-filla da su, ɗaɗɗaya-ɗaɗɗaya da su akan abun da ya shafi alqard, bashi, akan abun da ya shafi alqard. Yake cewa al'ulama yaquluna yasihhu alqard fil mithli. Malamai suka ce shi bashi na alqard yana inganta ne cikin abun da yake almithli. Almithli menene almithli? Shine ya ce kalmakil wal mawzun, abin da yake za a iya auna shi ko dai ta hanyar ɗora shi a sikeli a ga nauyin shi, ko kuma ta hanyar zuba shi a mudun awo, ko kuma ta hanyar ƙirga shi a ƙirga adadin shi. So wannan duk abu ne wanda yake sunan shi mithli. So wannan bashi yana halatta a cikin ko yana inganta a cikin wayannan ababen, saboda lokacin da ka karɓa bashin za ka iya zuwa ka yi amfani ne da shi abun da ka karɓan, ba shi karan kanshi za ka dawo da shi ba. To yanzu dole kenan a san kiman abin da za ka dawo da shi. Idan awo ne, an san mudu nawa ka karɓa. Misali, ka karɓi a ce shinkafa mudu guda bashi. Yanzu in ka tafi za ka je ka dafa shinkafan nan ka cinye ta, ita kan ta tafi ta halaka. To amma kuma mai bashi shi yana son ka dawo mishi da kayan shi. So ba wannan shinkafar da ka karɓan za ka dawo da ita ba. So don haka dole kenan a san kiman abin da ka karɓa. Dole ya zama abu ne mai kima, imma ko an sa sa sikeli ko an auna shi ko kuma an ƙirga shi kwaya-kwaya. So shine abin da yake magana a nan. Dukkan abin da ka karɓa kana iya amfani da shi, kamar yadda Malam Yahaya ya muna bayani a baya, kuma kana iya dawo da asalin abin da ka karɓa in baka yi amfani da shi ba. Na ka karɓa mudun shinkafa, sai ka je ka ajiye shi a gida, baka yi amfani da shinkafan ba, kuma har sai kaga kawai baka bukatan shi, yanzu ka samu wata shinkafa, zaka da mishi da kayan shi. To ya halatta ka da mishi, amma fa ya zama yana nan akan siffan shi yadda ka karɓe shi, akan siffan shi yadda ka karɓe shi. In ka karɓi shinkafan mai bawo ne, sai aka je aka sussuka ta, to yanzu ko ita kanta ne ba za ka iya dawo masa da ita ba, saboda ta canza siffa. Masara ne ka karɓa ka kai aka surfa, an surfa kuma baka cire komai a ciki ba, amma ka canza mata siffa. So don haka yanzu ba ita za ka dawo mishi da shi ba, za ka dawo masa da abinsa a bisa misalin yadda yake, in dai ba kun yi yarjejeniyan hakan da shi ba ne. So wannan shine abin da ake kira almithli. So shine yake gaya mana cewa ya halatta yin rance a cikin abin da yake almithli. So sannan mafi yawancin maganganunmu yanzu za mu ji suna ta karkata zuwa ga alqard. Kamar yadda muka faɗi a baya cewa alqard ɗin nan bashi ne, amma akwai wasu sunayen da bashi ke ɗauka, kamar addain, bashi yana shiga ciki. So dole a cikin bayananmu a gaba addainu zai shigo ciki, wanda addainu ya fi alaƙa da kasuwanci, harka ne ta bashi amma kuma wanda kasuwanci na shigowa cikinta. Ɓangarora guda biyu sukan amfana da ita, ɓangarora guda biyu sukan amfana da ita. So wannan addain. Sannan kuma la'alla salaf ko salam duk yana shigowa ƙarƙashin bashi, ana kiransa bai'us salam ko kuma bai'us salaf. Ciniki ne shi ma amma akan bashi, wanda tun manzo sallama ya zo ya samu Larabawa suna wannan kasuwanci din. Kawai abin da annabi ya yi bai hana su kasuwancin ba, amma sai ya gindaya musu sharuɗan da ya kamata kasuwancin ya tafi a kai, wanda insha Allah ta'ala shi ma za mu yi magana a kan shi. Sannan kamin isa kan wannan, yanzu muna rinjayar da magana kan alqard, alqard, alqard. Alqard yana da takaitaccen hukunci, addain ya fi sa hukunce hukunce da yawa. Kamar yadda muka faɗa cewa a baya malam ya karanta mana cewa addainu a ammu min alqard, ko shi addain ya fi faɗin ma'ana akan alqard. Alqard kamar wani abun nan department ne kawai aka ciro daga cikin addain. So shi yasa yanzu muka fara da alqard, alqard, saboda shi ne sunan topic ɗin da aka ba mu. So bayan faɗin falala na alqard, babi yanzu kuma da mu sake leƙawa shine wajabcin dawo da shi bashi ɗin, kyakkyawan dawowa. Wajibi ne idan aka baka bashi.
Zaka dawo da wannan bashin, zaka biya shi kuma kyakkyawan biya. Kyakkyawan biya. Me ma'anan kyakkyawan biya? Shine yadda aka yi da kai, a bisa sharaɗin da aka yi da kai, ka dawo da shi a haka. Sannan har yanzu yana shiga cikin kyakkyawan biya wani lokaci shine ziyada, ƙari akan bashi. Na zo na karɓi bashi, ko ba na kasuwanci ba wanda muka ce za mu yi bayani ka a bashi kawai ina da buƙata, matsi ya kama ni, watakila ɗana ba lafiya asibiti, sai na zo na ce ka bani aron 10,000 zan sai magani, sai ka ɗau 10,000 ka bani. Sai yana daga cikin abin da manzon Allah ya kwaɗaitar kyakkyawan dawowa, in na je na gama amfani in zan dawo maka da shi zan iya dawo maka da 11,000 ko 12,000. Wannan ba riba ba ne, saboda ban mu yi sharaɗi da kai lokacin da zan karɓa akan hakan ba. So shi yasa ya zamanto ba riba ba. Ada'ul hasan shi ma za mu ji hadisai insha Allah ta'ala, hadisan manzo Allah sallama ingantattu akan wannan. So amma yanzu a nan muna magana akan wujubu ada'il hasan fil qard, shine ka dawo da bashi a lokacin da aka yi da kai wannan bashi din, a bisa sharuɗan da aka yi da kai akan wannan bashi din. Za mu karanta hadithin Abu Huraira a ƙarƙashin wannan babi. Hadithin Abu Huraira ya ce an Abi Hurairata an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, daga Abu Huraira daga manzo Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi, annahu dhakara anna rajulan min bani Isra'ila, manzo Allah ya ba da labarin cewa lalle wani mutum cikin banu Isra'il sa'ala ba'd bani Isra'ila an yusallifahu alfa dinarin, sai ya tambayi wani abokin shi ko wani mutumin shi cikin banu Isra'ilawa cewa ya basa bashin dinari 1,000. Qala itini bi shuhada ushhiduhum, sai ce to ka zo min da shaidu, waye shaidan da za mu kafa ya zamanto shaida akan cewa zan baka bashi. Shi mai karɓan bashin sai ya ce kafa billahi shahidan, ya ce bani da wani shaida sai dai Musa Allah ya zamanto shi ne shaida kawai akan bashin da zaka bani. Qala itini bi kafilin, ya ce to ka zo mini da garanto, tunda ba shaida ka zo da garanto, wanda idan baka biya bashin ba ko in na rasa ka, kamar yadda muka ambata a baya, shi zan nema, shi zan kama. Qala kafa billahi kafila, ya ce bani da wani garanto sai dai in ka yadda Allah ya zamanto shine garanto, shine shaida kuma shine garanto. Qala sadaqta, ya ce to wannan kayi gaskiya, bi ma'ana ya amince Allah ne shaida kuma Allah ne kafili. Fadafaha ilaihi, sai ya bashi dinari 1,000. Ila ajalin musamman, suka sanya wa'adi sananne lokacin da za a karɓa. Saboda kamar yadda za mu kanta insha Allah ta'ala, addain wajibi ne sai an masa wa'adi. Shi ba za ka ba mutum shi bashin kawai ka ce gashi ran da Allah ya yassare maka ka dawo mini da shi ba. Addain babu, dole sai an saka wa'adi cewa ran kaza ga watan kaza zuwa nan da lokaci kaza ka dawo da shi. In lokacin yayi ya gagara samu, to a nan ne kuma sai ya dawo ya roƙe ka. In ya roƙe ka kuma ba a ɗaga kawai ba wani date ba, a dole sai an sake sa sabon date. Sai a ce to tunda yanzu ka kasa an ƙara ma kwana 7 ko an ƙara maka sati guda. So wannan yana daga cikin sharuɗa na addain insha Allah. So shine ya ce sai suka ya bashi kuɗin ila ajalin musamman, aka ambaci lokaci da zai dawo da kuɗin. Wanda ya karɓa bashi ya je ya yi buƙatansa da kuɗi, lokaci da aka yi wa'adi da shi ya yi. Fakharaja fil bahari faqada hajatahu thumma iltamasa markaban yaqdumu alayhi li ajali alladhi kana ajjalahu falam yajid markaban. Bayan ya je ya buƙata da kuɗi, lokacin wa'adi yayi, sai ya taho bakin kogi yana neman jirgin da zai hau, jirgin ruwa da zai hau domin ya je ya kai ma wanda ya basa wannan bashin da suka yi alkawari da shi. Falam ya ji, sai bai samu jirgi ba. Yana zuwa jirgi ta gama lodi, ta riga ta tashi, ya makara. Yanzu babu jirgin da zai hau ya je ya biya bashi, kuma gashi sai wani sati jirgi zai dawo, sannan kuma ga wa'adin da aka yi da shi zai je ya biya bashinsa a yau. Ya ce fa akhadha khashabatan fa naqaraha, sai ya samu wani itace kaman katako, sai ya fafe cikin katakon. Wa dakhala fiha alfa dinarin, sai ya dura dinari 100 a cikin wannan katako. Wa sahifatan ma'aha, sai ya rubuta wasiƙa tare da wannan kuɗin Dinari 1000 ɗin, ya rubuta wasiƙa cewa ga kuɗin ka kaza kaza, ila sahibi ha, zuwa ga ma'abucin wannan kuɗi. Summa zajjaja mawdi'aha, thumma ata biha al-bahr, thumma qala: allahumma innaka qad alimta anni istaflaftu min fulanin alfa dinarin. Ya saka shi a cikin wannan katako, ya kawo shi bakin ruwa, yake cewa: to ya Allah, ka san cewa na karɓi bashin wane dinari 1000. Fasa'alani kafilan, ya nemi in kawo garanto. Faƙultu kafa billahi kafila, na ce Allah ne garanto na. Faradiya, kuma ya yadda. Faradiya bika, ya yadda da kai. Wa sa'alani shahidan, ya nemi shaida. Faƙultu kafa billahi shahidan, na ce Allah ne shaida na. Faradiya bika, kuma ya yadda da kai. Wa inni qad jahidtu an anjida markaban, ya ce kuma gashi na yi iya ƙoƙari na na samu abin hawa, aba'athu ilaihi billadhi lahu, saboda na kai mishi abin nan da yake haƙƙinsa ne. Falam ajid markaban, amma ban samu abin hawan ba. Wa inni stawda'atukaha farama biha fil bahr, ya ce ya Allah, istawda'atukaha, na baka kiyaye wannan abun, bi ma'ana ya Allah, gashi a ƙarƙashin kulawarka, kai ne garanto, kai ne kafil. Sai ya jefa shi a cikin teku, hatta walajat fihi thumma sarafa, har ya shiga cikin ruwa, bi ma'ana ruwa ya tafi da wannan katako da ya jefa. Thumma sarafa yanzuru wa huwa fi dhalika يطلب مركبا يخرج إلى بلده، فخرج الرجل الذي كان أسلفه ينظر لعل مركبا يجيء بماله. Shi kuma wanda ya ba da bashi ya taho shi ma bakin kogi, yau ne ranar karɓar alkawarin shi da ya bayar. Ya taho bakin kogin garin su, shi ma ya tsaya yana jiran jirgi ya iso saboda wanda ya baiwa bashi ya kawo masa dukiyansa. Fa'iza bil khashabati, bi ma'ana bayan jirgi ya taho kuma bai ga wanda ya ba bashi a ciki ba, yana tsammanin kuma kasancewansa a ciki, ya duba bai gan shi ba. Fa'iza bil khashabati allati fi halmalu, yana nan a tsakanin haka sai ga wannan katako ta taho da dukiya a cikin ta. Fa akhadha li ahlihi hataban, ya ce to tunda ba a samu wanda ake bi bashi ba, kuma sannan ga wani ɗan katako a cikin ruwa, bari a ɗauka a je gida ko wuta za a hura da shi. Shine fa akhadha li ahlihi hataban, ya ɗauka don aje a yi itace da shi na hura wuta. Falamma kasaraha, da ya zo gida ya karya wannan, wajadal mala, sai ya ga kuɗi a ciki. Yana buɗewa, wasu sahifata, kuma sai ya ga wannan wasiƙa da aka rubuto a ciki. Thumma qadima ar-rajulu alladhi kana sallafa minhu fa atahu bi alfi dinarin. Ya riga ya samu kuɗin shi a cikin wancan katako, ga takarda wasiƙa a ciki. Shikenan, wani sati na zuwa sai kuma ya ga gashi an yi mishi sallama. Yana fitowa sai ya ga mutumin can ne da ya baiwa rancen dinari 1000. Wa qala, ya ce: wallahi ma ziltu jahidan fi talabi markabin la'atiyaka bi malika. Yace da shi: wallahi ban gushe ba ina ta ƙoƙarin in samu abin hawa saboda in taho maka da dukiyanka. Fama wajadtu markaban qabla alladhi ataitu fihi. Yace amma kuma ban samu wani abin hawan ba sai yau. Sai bayan sati guda, an saba alkawari kam, sati guda ya shige, sai yau na samu abin hawa, shine wanda ka ga na zo a cikinsa. Qala hal kunta ba'atha ilayya bi shay'in? Mai bin sa bashin sai ya ce ha, ya ce baka aiko mini da wani abu ba ne kamin zuwan kan nan, baka tura da wani sako ba ne? Qala alam ukhbiruka anni lam ajid markaban? Yace ba yanzu nake baka labari ni ban samu abin hawa ba sai yau, qabla hadha alladhi ji'tu fihi, ban samu abun hawa ba sai yau da kaga na zo ɗin nan. Qala, ya ce fa inna Allaha qad adda anka alladhi ba'atha bihi fil khashabati. Yace to ai Allah ya kawo saƙon kan nan da ka saka cikin wancan katako ya iso zuwa gare ni. Fansrif bi alfiqa rashidan, bi ma'ana ka juya ka koma da dukiyanka, saƙonka ya riga ya iso zuwa gare ni. Manzo Allah sallama ya ba da wannan labari kamar yadda muka faɗa hadithin Abu Huraira wanda Imam Ahmad ya rawaito hadithin. Me hadithin yake isar muna? Annabi sallama yana kwadaitar da sahabbansa yadda biyan bashi yake. Wancan wani ne cikin Banu Isra'il.
Ya karɓa bashi wajen wani, amma ya yi ƙoƙarin ya samu yadda zai mai da bashin bai samu ba, sai ya yi cika alkawari ya sanya cikin katako. Amma duk da haka ya sake neman wani dinari 1000 na daban, saboda bai da tabbas wancan saƙon ya iso ko bai iso ba. Ya hau jirgi ya sake zuwa ya kawo wa wannan mutumin saboda ya biya masa bashinsa. Annabi sallallahu ya ba da labarin, wanda wannan malamai suna ƙara kawo shi cewa adalcin musulunci ko a cikin wani ɓangaren mutane ne, idan aka samu wanda ya adalci ya yi daidai, to musulunci na ba da shaida a kan shi, kuma yana kira da a yi koyi da shi. Shi yasa gashi wannan wani ne cikin Banu Isra'il, amma kuma ya yi daidai, ya yi abin da yake adalci. Manzo Allah sallama ya ba sahabbansa labari, kuma ya kwaɗaitar da su kan cewa siffofinsu ya zamanto irin wannan sifa ɗin. Hadithi na gaba ƙarƙashin babin, hadithin Imam Tabarani an Khawla binti Qais imra'atu Hamza bin Abdul Muttalib, ya ce: man sarafa gharimuhu anhu wa huwa radin sallat alaihi dawabul ard, wa man sarafa gharimuhu wa huwa saqitun kutiba alaihi fi kulli yawmin wa laylatin wa jumu'atin wa shahrin dhulm. Wannan hadisi yake cewa dukkan wanda mai bin shi bashi ya rabu da shi yana mai yadda da shi, bi ma'ana ka biya bashin akan lokaci a bisa yadda aka yi da kai cikin girmamawa, manzo Allah ya ce sallat alaihi dawabul ard, dukkan halittun da ke ban ƙasa za su dinga yi mishi addu'a, za su dinga yi mishi addu'a. Halittun Allah Maɗaukakin sarki za su yi addu'a gare shi. Ya ce wanda kuma mai bin shi bashi har ya yi fushi da shi saboda walawalan bai biya bashin ba, to kowane yini da kowane dare, kowace juma'a, sai an dinga rubuta mishi laifin zalunci, sai an dinga rubuta mishi laifin zalunci. Kenan laifin zai ta taruwa ne akan shi, ana ta rubuta mishi laifin zai ta taruwa ne akan shi. Wannan shi ma hadithin yana waddaha muna bi ma'ana dangane da abun da ya shafi ada'ul hasan, biyan bashi akan lokaci. Ya kawo muna hadithin Jabir wanda Imamul Bukhari ya ruwaito hadithin. Manzala sallama yake cewa da Jabir, ya ce da a ce malul bahrain zai zo muna, sai manzo Allah ya ce da zan baka hakaza wa hakaza wa hakaza, wa qala biyadihi jami'an. Manzo Allah yana nunawa da hannunsa cewa zan baka haka, na ƙara ma haka, na ƙara maka haka. Faqubira annabi sallama qabla an yaji'a malul bahrain, kamin kuma a samu wannan dukiya din ta iso, sai manzo Allah sallama yayi wafati, Allah ya karɓi rayuwansa. Faqadima ala Abi Bakrin ba'dahu, sai aka samu dukiyan a lokacin mulkin Sayyidina Abu Bakrin bayan manzo Allah sallama. Fa amara munadiyan fanada, Sayyidina Abubakar sai ya sa mai shela, ya je shi yana ta shela: man kanat lahu ala nabi sallama idatun aw dainun falyati. Mai shelan yana shela cewa dukkan wanda ya san yana da wani alkawari a gurin manzo Allah sallama, annabi ya mishi alkawarin cewa zai bashi wani abu, ko kuma wanda yake da bashi kan manzo Allah sallama, ya ce falyati, to ya zo. Faqumtu, Jabir ya ce sai na tashi. Faqultu, sai na ce inna nabiyya sallama qala law qad ja'ana malul bahrain a'taytuka hakaza wa hakaza. Yace manzo Allah ya ce min in har aka samu malul bahrain zan baka haka haka haka, yana nuni kaman cikin hannayensa. Fahatha Abu Bakrin marratan, sayyidina Abubakar sai ya ɗiba darahim da ke cikin wannan dukiya ya cika hannunsa. Thumma qala li uddaha, ya ce to ka ƙirga abin da na ciko hannuna da shi. Fa'adattuha, Jabir ya ce sai na ƙirga. Fa idha hiya 500, sai na samu dirhami 500. Fa qala khudh mithlaiha, sai na Bakar ya ce to ka ɗibi kwatankwacinta guda biyu, bi ma'ana dirhami 500 biyar har sau biyu, dirhami 500 biyar har sau biyu. Me yake nuna? Sai na Abubakar ya biya bashin da aka yi alkawarin shi a zamanin manzo Allah sallama, kyakkyawan biyan bashi. Haka hadisi na gaba shi ma ya ce an Ubaidillah bin Abdullah bin Utbata qala Abu Hurairah radiyallahu an, Abu Hurairah Allah ya kara mishi yadda ya ce qala Rasulullah sallama, manzo Allah ya ce Law kana li mithlu uhudin dhahaban, annabi ya ce da a ce ina da abin da ya kai girman dutsen Uhudu na zinari, lasarrani Allah tamurra alayya thalathu layalin wa indi minhu shay'an illa shay'an arsuduhu lidainin. Manzo Allah ya ce da ba zai burge ni ba a ce na ɓoye wani abu a cikinsa har kwana 3, sai dai abin da zan biya bashi na da shi, abin da zai ishe ni biyan bashi. Malu shahid cikin hadithin shine muhimmancin biyan bashi, saboda manzo Allah yana ambaton cewa kenan kai ƙoƙari ko da akwai dalilan da suka sa kake da bashi a kanka, amma ka aje abin da zai ishe ka biyan bashi din. Ka tabbata duk bashin da zaka karɓa kana da wata kadaran da za ta iya biyan wannan bashi, ko da a ce zaka faɗi ka mutu a yau, akwai abin da in an sayar zai isa a biya wannan bashi din. Saboda in akwai bashin a kanka sai ka faɗi ka mutu a yau, kuma sai aka duba a cikin dukiyanka ba wata kadara da za a ɗaga a sayar a biya bashin, kuma ba wanda zai iya biyan bashin, to fa ayyukanka na alkhairi komi yawansu komi matsayinka aljanna ba za ka samu wannan rahaman ba, za a ɗaure ka a kabarinka har sai ran da aka biya bashin. Ya za a sa ka a cikin mari a kabarinka har sai ranar da aka biya wannan bashi din. So da haka shi yasa sai manzo Allah sallallahu alaihi yake nuna cewa abin da kawai yake bukatan ya aje shine abin da zai isa na kadara wanda zai biya bashi da shi. Ko da wani zai ɗauke nauyin bashin ba zai sa ka samu rahama ba har sai ya biya. Sai dai kadai a lokacin da sallama in ka mutu akwai bashi a kanka, manzo Allah ba zai ma sallah ba. Amma in wani ya ɗauke nauyin bashin to manzo Allah zai maka sallah. Amma sai dai ya gaya wa sahabbansa ba za ka samu rahamar abin da ka aikata ba sai bayan wancan din ya biya, shi wanda ya ɗauki nauyin wannan bashi din. So don haka wannan yake nuna muna muhimmancin shi ma biyan. Hadithi na gaba hadithin Uthman, Allah ya kara mishi yadda. Ya ce Sayyidina Uthman radiyallahu anhu ishtara min rajulin ardan fa abta'a alaihi falaqiyahu fa qala lahu ma mana'aka min qabdi malika. Ya saya fili a wajen wani, sai na Uthman ya saya fili floti a wajen wani, sai wancan ya daɗe bai zo ya karɓi kuɗinsa ba. Sai suka haɗu sai na Uthman ƙala sai yake cewa me ya hana ka ka zo ka karɓi kuɗinka bayan mun gama ciniki komai da komai ka amince? Ƙala sai ya ce innaka ghabantani, ya ce ka da ki hanci na ne, fama alqa minan nasi ahadan illa wa huwa yalumuni, duk wanda na gamu da shi cikin mutane sai ya zargin ya ce za ka sayar da fulotinka akan kuɗi kaza, ai an da ki hancinka. Ya ce shi yasa ban zo na karɓi kuɗin ba. Qala aw dhalika yamna'uka, ya ce yanzu wannan ne hana ka karɓan wannan kuɗin? Qala na'am, ya ce eh. Qala fakhtar, ya ce ka zaɓa baina ardika wa malika, in ma in filinka kake so ka je ka ɗauka, in dukiyarka kake so a mayar maka da kayanka. Thumma qala, sai na Usman yake cewa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci su tabbata gare shi ya ce adkhala Allahu azza wa jalla aljannata rajulan kana sahalan mushtariyan wa ba'ian wa qadiyan wa muqtadiyan. Yace manzo Allah tsira da aminci su tabbata gare shi ya ce Allah zai shigar da mutum aljanna wanda ya zamanto mai sauƙin kai wajen sayan abu. Mai sauƙin kai wajen saya, bi ma'ana ya kai ciniki zai dan barka ka samu wani abu, ba sai ya kure ka ya kai ka bango yadda ya tabbatar nawa ka sayo, dan abin da ya baka bai taka kara karya ba, yana da sauƙi wajen saya. Wa ba'i'an, wajen sayarwa ma haka, wa qadiyan haka nan wajen biyan bashi, wa muqtadiyan haka nan wajen neman a biya shi bashi, yana da sauƙi duka baya tsanantawa. Yace Allah zai shigar da mutum aljanna akan wannan tabi'a. Wani riwaya yake cewa ghafarallahu li rajulin kana qablakum sahalan idha ba'a, sahalan idha ishtara, sahalan idha iqtada. Yace Allah ya gafarta wa wani mutum kamin ku. Me yasa ya gafarta mishi? Yace saboda yana da sauƙi wajen ciniki, saye da sayarwa da neman a biya shi bashi, duk yana bi a hankali da sauƙi. Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi. Haka nan kuma hadithi na gaba wanda shine hadithi na ƙarshe a ƙarƙashin wannan babi daga Abdullahi ibn Abi Rabi'a المخزومي عن أبيه عن جده أن النبي صلى الله عليه وسلم استلف منه حين غزا حنينا 43,000. Yace manzo Allah sallama ya karɓa aro a wurin shi lokacin da aka yi yaƙin Hunain. Yace ya karɓa dirhami 43. Falamma qadima qadaha iyahu, lokacin da ya zo sai ya biya shi wannan bashi. Thumma qala lahu nabi sallama, sannan nabi tsira da aminci su tabbata gare shi ya ce da shi: barakallahu laka fi ahlika wa malika, innama jaza'u salafi alwafa'u wal hamd. Manzo Allah ce Allah ya sanya albarka a cikin dukiyarka da ka ba da bashinta, Allah ya sanya albarka cikin iyalanka. Sannan kuma annabi ya ce lallai jaza'u salafi, sakamakon bashi, in an ba da bashi abin da ya kamata ka saka ma wanda ya baka bashi, alwafa'u wal hamd, shine ka biya shi akan lokaci, sannan kuma ka haɗa mishi da godiya, ka gode mishi akan bashin da ya biya ka. So wannan shine sakamakon, bi ma'ana shine babin yayi magana akan alqard, ada'ul hasan, kyakkyawan biyan bashi wajibi ne a ƙarƙashin shari'a na musulunci. Insha Allah ta'ala Malam Yahaya zan bashi abin magana saboda shi ma ya sake yi muna bayani akan wani hukunci daban wanda ya shafi alqard, inda har yanzu ban mu shiga cikin addain din ba insha Allah. Muna nan akan alqard har yanzu.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda muka ji Malam Ibrahim ya mana bayani akan ada'ul hasan, ma'ana wajen biyan bashi amma kuma ta kyakkyawan hali. To sai wannan babi da za mu yi bayani akan ajalu bil dayn ko bil qard. Yajuzu lil mudini an yutaliba bid dayn idza halla ajaluhu. Yace yana halatta ga mai ba da bashi, wanda ya aka bashi a wajen shi, yutaliba bid-daini, sai nemi menene bashin shi, bashin da aka karɓa a wurin shi zai nema a biya shi wannan bashin din. Idan lokaci ya yi ka ba mutum bashi, daman za ku yi shi zuwa wani lokaci. To wannan lokacin idan ya yi, ta ya za ka nemi hakkinka a wajen shi? So akwai hadisin da manzon Allah ya faɗa, an karbo da hadisin din daga Anabi Sayyidin al-Khudri qala jaa arabiyyun ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam yataqadahu daynan kana alaihi fashtadda alaihi hatta qala lahu uharriju alayka illa qadaitani fantaharahu ashabahu wa qalu wayhaka tadri man tukallim. To wannan hadisi an karbo shi daga Sa'idun al-Khudri. Qala, shi Sa'idun al-Khudri yake cewa ja'a arabiyyun, wani balarabin ƙauye ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya taqadahu dainan kana alaihi, yana bin manzon Allah bashi, akwai bashin shi a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fashtadda alaihi, sai ya tsananta wa manzon Allah, ya matsa wa manzon Allah akan wannan maganan bashin. Hatta qala, shi wannan mutumin har yake gaya manzon Allah cewa uharriju alaika, zan matsa maka akan wannan bashin ne, zan matsa maka illa an qadaita ni, sai har sai ka biya ni wannan bashi na din, ba zan maka sauƙi ba sai ka biya ni bashi na. Fantarahu ashabuhu, sai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi wannan mutumin tsawa, ta ya za a yi ka zo wajen mai mulki na duniya a wannan lokacin ka ce wai ka ma masa tsanani akan menene sai ya biya ka bashinka? Sai suka ce maka wai haka, kaitonka, kaitonka, tadri man tukallim, shin ka san wanda kake magana da shi? Yana ga su sabon manzon Allah suke gaya masa, shin ka san wa kake magana da shi? Kaman ka je ka samu shugaban kasa ne ko gwamna ka ci kwalan shi ka ce ya baka biya ka bashinka, a cikin kuma kabinet nashi suna nan, kwamishinoni suna nan, Kowa da kowa yana nan, sai ka je ka same shi ka ce, wani, ka bani bashi na. To kaga dole security wani lokaci za su haura kanka, ce kai fa ka san me kake yi? To shine sabon manzo Allah suka masa tsawa, suka ce masa menene? Wai haka kai tonka, shin ka san da wa kake magana? Qala, shi wannan balaraben ƙauyen sai yake cewa, inni atlubu haqqi, ni ina neman haƙƙina ne, saboda haƙƙina ne a wajen shi, shi yasa kake nema. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce musu, halla ma'a sahibul haqqi kuntum, ya ce da ma wannan abun da kuka yi nan, da wanda haƙƙinsa yake wurin shi ne kuka mishi magana akan ya biya shi haƙƙinsa. Maimakon ku yi masa faɗa, ku masa holo, ku yi wa wanda bashinsa yake wajensa mana magana akan ya biya shi bashinsa. Summa arsala ila Kaulata bintu Qais, sai ya tura zuwa wajen Kaulat bintu Qais. Kamar akwai wani hadisin da yanzu nan muka wuce da wanda daga wajenta aka samu wannan hadisin din. Faqala laha, sai manzo Allah da ya tura wurinta sai aka ce mata menene? In kana indaki tamrun fa aqridna, manzo Allah yake cewa idan akwai dabino a wurin ki to ki ba mu bashi, ki ba mu bashi hatta ya atina tamruna, hatta ya atina tamruna fa naqdiyaki, har sai lokacin da aka kawo dabinon mu, mu ma sai mu biya ki bashin ki, wannan abun da muka ara a wurinki mu mayar miki. Faqalat, sai ita Kaulat din take cewa, na'am, lalle akwai, bi abi anta, bi abi anta ya Rasulallah, na baka fansan mahaifina. Ma'ana girmamawa ne a wajen Larabawa su maka irin wannan abu, saboda girmama manzon Allah da take yi. Qala fa aqratuhu faqada a'rabiyyun, sai manzon Allah ya karɓi wannan bashin a wajen ta arawa manzon Allah wannan bashin din na attamrun din, sai manzon Allah ya biya wannan balaraben ƙauyen din. Wa ar'amahu, sai kuma manzon Allah ya bashi abinci ya ci. Kai ne mutum ya zo ya ci kwalanka, ya matsa maka ka bashi bashin da yake bin ka, sai kuma bayan ka nema da ƙyar ka je ka nemo bashin din ka samu ka biya shi, kai ma sai da ka sake nemo bashi a wajen wani sai ka biya shi. Bayan ka biya shi wannan kan kaga an rabu ai hannu dutse, dutse a hannu riga, dole ya tashi ya bar maka wuri. Saboda menene? In ya kama ma zaka sa security su yi waje da shi. To sai manzon Allah bai haka ba, sai ya kira shi ya bashi abinci, suka zauna suka ci abinci da manzon Allah a wannan lokacin ɗin. Faƙala, sai wannan balarabin kawai ya ce, aufaita, lallai ka cika alkawari, ka biya bashin nan, ka cika mini, ka biya bashin ɗin, ka biya bashin. Aufallahu laka, kai ma Allah ya cika maka naka, Allah ya biya maka naka bukatan naka da kai. Kaga ya mishi addu'a saboda menene? Ya ji daɗi. Menene daɗin? An biya shi bashinsa kuma ya ci abinci ya ƙoshi. Kaga kai kan zaka iya, za mu iya yin wannan? Zai wahala mu iya yi, saboda menene? Saboda manzon Allah shi ra'ufur rahim ne. Kaga yayi bayan ya biya shi bashinsa kuma ya bashi abinci ya ci. Kaga ada'ul hasan kenan, an biya kyakkyawan biya. To manzon Allah yana biyan bashi da kyakkyawan biya. Ya ce faƙala, sai manzon Allah ya ce, ula'ika kiyarun nas, ya ce wannan shine zaɓaɓɓen mutane. Innahu la uqaddisat ummat, ya ce al'umma ba za su taɓa tsarkaka ba sai har sai mai rauni ya karɓi bashinsa ba tare da wani wahala ba. Idan mutum mai rauni yana bin ka bashi kuma yana gani ka fi ƙarfin shi, ba zai iya tunkaran ka ba baka bashi. Misali kana bin bashi, kana bin gwamna bashi, kaga ba za ka iya zuwa gaban shi ka ce ya baka bashi ba. Ko kana bin shugaban ƙasa ko wani chairman na local government naku, zai wahala ka iya zuwa gaban shi ka ce wane ka biya ni bashi na. To in mai rauni ba zai iya karɓan wannan bashi a wajen maɗaukakin da suke wurin ba, ya ce to wannan al'umman ɗin ba ta tsarkaka ba. So wannan hadisin Ibn Majah rawaito shi. Sai ya ce zai zo maka a cikin ranka, ko kai ko ni, za ka tambaya, shin a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu mai kuɗi ne?
Shin ba masu kuɗi ne wanda za su biya wa manzon Allah bukatunsa gaba ɗaya ba tare da sai ya je ya nemi bashi ba? Kaga ba za a rasa ba. Su Abubakar suna nan, su Sayyidina Usman suna nan, akwai 'yan kasuwa daga cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So babu su ne? So amsan shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine yake shar'anta abu, a wurin shi ake samun shari'a. Labudda min an yastaqrida, babu makawa sai ya karɓi bashin din. Liyu'allimana kaifa nastaqrid, don ya sanar da mu ta yaya za mu yi bashin. Kaga manzon Allah yana aikata wani abu ne ba wai don shi ba gazawa ba ne a wurin shi, a'a, saboda mu sani ya za abun ya shari'a ne, za ka iya karɓa ba tare kuma kaifa naqri, ta yaya mutum zai karɓi bashi kuma ta yaya za ka ba da bashi. A hayanan suka ce yaf'alu nabiyyu shay'an la li annahu muhtajun ilaihi bal annahu musharri'an. Shi manzon Allah mafi yawan wani lokaci yana aikata abu. Me yasa yake aikata wannan abun? Ba don komai ba, ba don yana bukatan wannan abun ba, saboda shi shari'a da wurin shi yake, shari'a wurin shi ake ɗaukan shari'a. Shi yasa in kun lura auratayen da manzon Allah ya yi gaba ɗaya mafi yawa ya taimaki matan da ya aura ne. Duk matan ya aure su, wasu ma wata daga cikinsu sun girme shi, to amma ya aure su saboda menene? Saboda ya taimaka musu. Ya ce wannan hadisin da muka yi bayani a kan shi, malamai sun yi istinbadin wasu ahkam, wasu hukunce-hukunce masu yawa. Daga cikin istinbadin da suka yi, suka ce jawazu ziyadati alal miqdaril qard wal mustaqrid. Yace halaccin ƙari wajen biyan bashi. Menene yake nuna mana halaccin ƙari a wajen biyan bashi a cikin wannan hadisin din? Manzon Allah ya biya shi bashinsa, sannan ya bashi abinci. Wannan abincin da ya bashi kaman ya ƙara masa ne akan menene? Bashin da ya biya shi. To sai malamai suka ce yana halatta mutum zai iya yin wannan abun ba tare da sharaɗi ba, kuma abun bai zama off na mutanen ba. Idan ya zama al'adan mutane wannan bai halatta ba. Amma idan ya zama menene, ba wani sharaɗi, ya zo ya ci abinci, manzo Allah ya biya shi bashinsa kuma ya ci abinci, to kaga wannan shi ma ya halatta. Ai malamai sun istinbadi daga cikin wannan hadisin ne. Sai suka ce wani istinbadi kuma da aka ƙara malamai suka yi, suka ce jawazul mutalabati daini idza halla ajaluhu. Yace ya halatta mutum ya nemi bashinsa idan lokaci yayi. Kana bin mutum bashi, to ya halatta ka ce wane ka biya ni bashi na, bashi na da nake bin ka, ka biya ni. Wannan ba zunubi ba ne, halal ne, ina bin ka bashi. Amma mu yanzu muna da wani abu, mutum kana bin shi bashi sai ka ce kana jin kunyan ka nemi bashin haƙƙinka a wurin shi. Haƙƙinka ne. In za a zo wajen manzon Allah a ce masa wane ka biya ni bashi na, to kai kuma waye? So kaga za ka iya zuwa ka je ka samu mutum ka ce wane biya ni haƙƙi na bashin da nake bin ka. La yamna'uka haya, kunya kada ya hana ka don ka nemi haƙƙinka. Saboda me yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an nema a wurin shi ya biya bashi. Manzon Allah ya biya bashi a baya, sannan kuma ya kira mutum zuwa cin abinci. To kaga menene ada'ul hasan, kaman wancan bayanin da ya wuce. To amma wannan bayani akan wannan almuhim da muke magana nan shine idan lokacin biyan bashi yayi, kana da haƙƙi ka nemi bashi kuɗinka a wajen wanda ka bashi. Wannan shine karatun da muka yi a wannan kenan. Akwai wani hadisi kuma da ya zo, Bukhari ya rawaito hadisin da Ibnu Abbas radiyallahu anhuma قال قدم النبي صلى الله عليه وسلم مدينة وهم يسلفون في الثمار سنتين أو ثلاثة. Manzon Allah lokacin da manzon Allah ya zo Madina, ya zo ya same su suna yin bashi, yaslifuna, suna ba da bashi, amma akan menene? ‘Ya'yan itatuwa.
A wancan zamanin yawancin bashushukansu akan menene? Kayan abinci ne. To suna yin wannan sanatai ne, ya ɗau shekaru 2, shekaru 2 ko shekaru 3, shekaru 2 ko shekaru 3. To shekaru 2 ko shekaru 3, to kaga sai mutum ya ce maka zan baka ba ka bani abu kaza, sai mun haɗu wata kasuwa. To kasuwan sai a ɗauki shekaru 2, shekaru 3 ba ku haɗu da shi ba. Sai manzo Allah yake gaya musu aslifu fi simari fi kailin ma'lum ila ajalin ma'lum. Yace ku yi bashi, ma'ana ku ba da bashi akan manene na 'ya'yan itatuwa, fi kailin ma'lum, a wani mizani wanda sananne, imma mudu ne, imma ƙwaya-ƙwaya ne, a irga shi da ya zama ana da mizani wanda za a kwatanta shi da shi. Sannan kuma zuwa wani lokaci, lokaci sananne wanda za a baka bashin ɗin, dole a sa masa lokaci, kamar yadda muke magana a wannan babin ɗin akan maganan biyan bashi idan lokaci yayi. Ana nuna min lokaci yayi. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To alhamdulillah, wannan shine ƙarshen zamanmu na yau insha Allah, wanda malam sun gaya mana muhimmancin mai da bashi. Idan muka duba al'ummarmu a yau, mafi yawanci gaskiya mutane ba su son mai da bashi. To mu duba mu ga girman bashi, har aka ce idan mutum aka sallah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya mishi sallah. Don me? Domin ana mishi bashi, ana bin shi bashi. Duk da daga baya sai aka ce mishi annabi aula bil mu'minina min anfusihim, ko aka da aka ce shi zai ɗauki nauyin bashi din. Amma da farko dai idan ma har ana bin mutum bashi, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya mishi sallah. Sannan kuma ya tabbatar cewa idan mutum ba biya mishi bashi ba, to ya tabbatar cewa har lokacin da ba zai samu niman da ya kamata ya samu din ba sai lokacin da aka biya mishi wannan bashi din. Kun ga kenan sai bashi ya kamata mutane su kiyaye shi, kuma mutum ya rubuta shi ya ajiye shi. Sannan kuma kai ma wanda ka bayar da bashi din, yana da kyau mutum ka je ka tambaye shi bashin ka din, ba hana ka ba, musamman ga mutumin da ya mutu. Sai ka ga mutum ya mutu kana bin shi bashi, ba za ka zo ka yi bayani kan cewa kana bin shi bashi ba. To lallai ya kamata wannan ma mutum in ka san baka yafe ba, to ƙara ka je ka ga magadan shi cewa ni fa ina bin wani kaza kuɗi, a mayar maka. Kai baka yafe ba, sannan kuma baka je ka tambaya ba, kaga ka bar shi kenan a cikin mai wahala. Don haka ya kamata idan kana bin shi bashi, kai ma sai ka zo ka ce wa mutanen sa cewa gashi kana bin shi bashi, su mayar maka. In sun mayar maka fa ni ma, in ba su mayar ba kuma wannan ya rage nasu. Sannan uwa uba na ƙarshe abin da ke son ji hankali shine, yawanci za ka ga magadan kuma su kuma za a zo a ce musu su biya bashin, su ce ba za su biya ba. Lokacin da mutum ya mutu, musamman ƴaƴa, za ka ji za a zo a ce ana bin mahaifinku kuɗi kaza, sai su ce a'a, ai daga ya mutu na yanke, yanzu kuɗinmu ne ba kuɗin shi ba. Don haka ba sa tunani. Kar mu manta fa, mu ma kamar yadda ya kwanta ya mutu nan, mu ma ka za mu mutu. Duk abin da ka tara, ai shi ya tara kuma ya zo ya tafi ya bashi. To ya gamu? Sai ka ga yanzu yawanci za ka ji wannan cases ɗin, sai ka ga mutane ba su damu ba wai don mutum ya mutu a biya mishi bashi. Kuma a cikin Alkur'ani ma da Allah ya sai dai maganan wannan bashi ɗin, ya ce kafin a yi komai ko a raba gado ɗin sai an biya bashi ɗin. Amma sai ka ga ba a kawo shi kusa. Sannan mutane ko su ji tsoron Allah, kar ka zo ka ce kana bin mutum bashi sannan ba ka bin shi bashi. Kasancewa in ka ɗiba kuma kai ka ɗiba wa kanka nauyi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya amfanar da mu, ya shirya da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.